Duk lokacin da kaga mun zo gaba gare ku, al'amari ne wanda ya caɓe ma al'umma ake neman mafita.
A jihar Bauchi a 2027 babu wanda ya cancanci ya nemi gwamnan jihar Bauchi kamar shi Sanata Shehu Buba Umar.
Lura da yanayin da yanzu ake ciki, Bauchi ta fi kowane lokaci neman mafita.
Kaga kana buƙatar ɗan takarar gwamna wanda ya san siyasa gaskiyan Allah.
Wai abin da ake faɗa, mai laya kiyayi mai zamani, zamanin tana yi. Yana da ƙarfi a jika, yana da ilimi, yana da exposure, yana da wayewa, kuma yana da zuciyansa, yana da wato buƙatuwa na taimakawa.
Ruwa abin so.
Gwamnan dai Shehu.
A Bauchi South ka nuna ƙwazo.
Zaɓin ɗan Bauchi.
Shehu za ka yi gwamna a Bauchi.
Bana sai
Nasara ta Allah ce Bauchi gwamna mun ɗau Shehu. Shata ne sai ka yi Shehu gwamnan.
To alhamdulillahi, kamar kullum duk lokacin da kaga mun zo gaba gare ku, al'amari ne wanda ya caɓe ma al'umma ake neman mafita. Lura da yanayin da yanzu ake ciki, Bauchi ta fi kowane lokaci neman mafita fiye da duk wani siyasa da muka taɓa yi. Saboda an kashe 'yan siyasa, an kashe ma'aikata, an kashe 'yan kasuwa, an kashe mazauna gari. Matasanmu an bar su redundant, suna zaune babu aikin yi. In an matsa a ce musu ɓarayi, ana bin su ana kama su. Iyaye ba su da mafita. Yau ɗan kasuwa ne za ka gan shi yana da yara 10, 10, amma yau yana fama da abin da zai ci. Daidai da gidansa ma ya sai da kadarorin, ya zuba jari, yanzu gidan ma an sayar, an sa jarin kuma an cinye, yana fama da rayuwa. A wannan gaɓa ne muka ga ya dace akwai wani ɗa tilo wanda ya zama zakaran gwajin dafi a arewa maso gabas, ya zama zakaran gwajin dafi a arewa, wanda shi ne ya zama wato wai abin da ake faɗa, mai laya kiyayi mai zamani, zamanin tana yi da shi. Yana da ƙarfi a jika, yana da ilimi, yana da exposure, yana da wayewa, kuma yana da zuciyansa, yana da wato buƙatuwa na taimaka ma al'umma.
To yanzu zangon ƙarshe, lokacin da ya kamata APC ta yi karatun, ta yi faɗan, ta yi menene, ta yi karatun ta nutsuwa kanta, a tsaya a yi abin da zai zama zai ɓulle. Kaga kana buƙatar ɗan takarar gwamna wanda ya san siyasa gaskiyan Allah. Shehu Buba Umar ɗan siyasa ne daga ƙasa, wanda ya takara sau uku ya faɗi a zaɓe, ba za ka faɗa masa zafin faɗuwa ba, ba za ka faɗa masa kuma darajar ɗan siyasa ba.
To ita wannan tafiya mun mata laƙabi da Bauchi Transformation Agenda. Abin da muke nufi da wannan Transformation Agenda, duba da yanayin da abubuwan da na bayyana a baya, al'amura sun caɓe, mutane sun zama ba su san inda suke ba. Yanda ka san yanzu in ka shiga gari, kowa ka gan shi kamar za ka ce masa kai ya tashi ya ruga da gudu. Mutum in kai kwana 2 baka gan shi ba, in ka gan shi sai ka yi tsammanin ya taso daga gadon asibiti ne. Wallahi lafiyarsa ƙalau. Yanayi ne kawai. To shi ya sa muka ga ya dace mu transforming Bauchi.
Abin da ya sa ka ga nake da ƙarfin gwiwa har ka ga na miƙa kaina shine wanda ya asasa ita wannan ƙungiya. Ɗan siyasa ne daga ƙasa, duk da dai in ka duba shekarunsa za a ce matashi ne, to amma kuma dattijo ne wanda yake da hangen nesa, kuma cikakken ɗan jam'iyya ne. Da shi muka yi gwagwarmayan haɗa ita wannan jam'iyya, wato APC Maja, kuma ya taɓa zama sakatarenta na farko a ƙaramar hukumar Bauchi. Kuma mun haɗu dai a tafiya daban-daban, kasancewa dukkan muna ƙaramar hukumar Bauchi. So don haka ina da yaƙini tun da ya shigo cikin wannan tafiya na Shehu Buba Umar, wanda dama da shi aka assasa tafiyan sanatan ma. To kuma sabila da ya tafi makaranta shine ina gani ya ɗan ja baya. To tun da ya fito yanzu kuma ya rungumi wannan, to gaskiyan Allah tunaninsa irin tunanin da muke da shi kenan a jihar Bauchi a 2027. Babu wanda ya dace, babu wanda ya kamata, babu wanda ya cancanci Ya nemi gwamnan jihar Bauchi kamar shi Sanata Shehu Buba Umar. Kuma dalilin da ya sa muka faɗa maka haka, na ji daɗi a kasancewa mu muna cikin wanda baka isa ka mana gori akan wannan.
In dai a gwamna ne a Bauchi muna sahun gaba.